أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abinda muka zo maku da shi a wannan rana shine sirrin mustajaba. Idan ya kasance kana yawan yin addu'a, amma addu'anka baya karɓuwa, insha Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. Idan kana yin wannan sirrin, kana yin ƙoƙari kana aikata shi kafin ka je ka zauna ka yi roƙon Allahnka, insha Allah duk abin da ka roƙa a wannan zaman, kafin ka tashi Allah zai amsa maka roƙonka da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, wannan sharing yana da cika muhimmanci sosai, da Allah a yi sharing. Wannan sharing shine zai ba da dama wanda yake da buƙata shi ma ya amfana. Ina fata an gane. Na'am, yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana rubuta Jawharatul Kamali. Ina fata kowa ya san jauhara, musamman 'yan ɗarikar Tijaniya. Dole duk wanda ya kasance ɗan ɗarikar Tijaniya idan yana ji na su, dole su san abin da ake ce Jawharatul Kamali. Kuma in dai kai ba ɗan ɗarikar Tijaniya ba ne, za ka iya tambaya menene a salati na Jawharatul Kamali, insha Allah za a gaya maka. Kuma wannan shine kuke ganin sa ɗin nan, wannan shine Jawharatul Kamali, shi dai yayi kakanta bai fito sosai ba. Wannan shine Jawharatul Kamali. Ana rubuta kafa bakwai a cikin allo. Za ka rubuta kafa bakwai a cikin allo. Bayan idan ka rubuta, sai ka wanke wanda ka yi rubutun, rubutun da ka yi sai ka wanke a cikin wani roba, sai ka sha. Sai ka kara rubuta wani kafa bakwai. Idan ka rubuta wani kafa bakwai, sai ka zuba lalle a ciki. Amma da daddare za ka yi wannan. Idan ka zuba lalle a ciki, sai ka dan bari ya dan jika kaɗan kamar minti 10, sai ka je wajen da yake da tsarki, sai ka shafe duk jikinka da baki ɗaya. Wato wanka magani za ka yi masa. Na'am, kamar shafa, saboda idan aka ce wanka magani shine kawai ana so ka shafe jikinka ne, ba wai kana ta ruwa ya yi ta kwarara kamar kana wankan sabulu ba. Idan ka shafe jikinka da baki ɗaya, ka tabbatar ya kai ko'ina, ya ratsa ko'ina. Insha Allah sai ka je ka zauna, ka je ka ci gaba da wato roƙon Allah da kake so ka yi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, abin da kake roƙa, Allah Ubangiji zai amsa maka. Amma wannan aikin ana yin shi ne a tsohon kwana 7. Kwana 7 za ka ringa yi wannan rubutun, kana sha kuma kana shafawa idan ka zuba lalle. Haka za ka ringa yi a tsohon kwana 7. Insha Allah za ka dawo duk abin da ka roƙa Allah yana amsa maka a cikin gaggawa da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai jama'a, da Allah a riƙe shi da hannu biyu biyu, yana da kyau sosai. Mujarrabin ne. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya sa mana istijaba a cikin dukkanin addu'o'inmu.
Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugabanmu Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.